أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah mai karamci wanda ya cancanci bauta shi kaɗai, ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na Ina Mai Son Gyara. Duk da cewar shirin ya shi ma ya sami lokaci, ya sami satuttuka, ba ku ji ma'ana ba ku ji sabon shirin ba, ina neman afuwar 'yan uwa. Hakan ya faru ne saboda dalilan wasu abubuwa da suka taru suka yi yawa. Amma insha Allahu shirin zai ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Ina Mai Son Gyara yana kira ne, yana lalibi, yana neman ina wanda yake son a gyara, ina wanda yake son ya gyaru ya gyara. To da shi ake magana. Idan ya zo sai Allah ya taimake mu, mu tunasantu da abin da za a tunasantar, mu ɗauka mu aiki da shi saboda mu sami gyara a karan kanmu, mu sami gyara a waɗanda suke ƙarƙashinmu. Kowannen mu ya yarda cewar in dai har gyara yake so, to shi fa ba zai iya gabatar da gyara ga kowa ba sai ya gyara kansa. Da haka abin da yanzu ya zama wajibi a kanmu ‘yan uwa, mu tashi tsaye wajen gyara duk abin da ya lalace game da a cikin rayuwarmu, wato na daga ɗabi'un da muke da su waɗanda ba su da kyau, mai ta ƙoƙarin gyarawa. Duk wata hanya da muke bi wadda muka san cewar ba ta da kyau, mu dawo daga wannan hanya, mu bi hanyoyi masu kyau, mu lizimci neman ilimin addinin musulunci, saboda shi ne zai dinga fayyace mana, yana bambance mana tsakanin haske da duhu, wato ƙarya da gaskiya, ɓata da shirya. Sannan kuma mu ɗora waɗanda suke ƙarƙashinmu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta kulawarsu a hannunmu, wato ‘ya'yanmu kenan. Bayan wannan, yau abin da zan yi magana a kansa shine, ‘yan uwa, lallai mu ɗamfaru, wato mu kafu, mu zama serious akan fahimtar halal da bambance shi da haramun. Wannan ba ƙaramin gata ba ne, ba kuma ƙaramin taimako ba ne a imaninmu. Saboda duk lokacin da mutum ya zama na cewar bai san halal ba, bai san haramun ba, baya bambance su, ko kuma baya neman ma ya sani ballantana ya bambance su, yana ganin cewar sanin ma bambancin su wata takura ce a cikin rayuwarsa saboda za a hana shi sakewa. Ba ma ya son ya ji an ce wannan abin Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, saboda ya san dole zai bi idan yana da imani, Da haka wasu da kansu ma ba sa son su saurari wa'azi wai saboda kar hukunci ya hau kansu. To ai aikin gama ya gama. Tunda mutum ya ce shi musulmi ne, aikin gama ya gama. Tunda mutum ya ce shi musulmi ne kuma ba shi ya halicci kansa ba. Muna da mahalicci, mahaliccinmu haƙƙin ya umarce mu ya hana mu nasa ne. Wato mahaliccinmu shi yake da haƙƙin ya umarce mu ya hana mu. Saboda haka ba mu da yanda za mu yi mu kubce wa umarninsa, ba zai yiwu ba, sai dai kawai kangara. Idan kuma kangara ce, Allah subhanahu wata'ala yana nan yana da maganin kangararru a duniya da lahira. Alƙur'ani a cike yake da labarin kangararru da kuma yanda aka saka musu sakamakon kangararsu. Sannan a cike yake da labarin nagartattu da kuma abin da aka saka musu a sakamakon nagartarsu. Saboda haka duk mutumin da yake gujewa jin faɗin Allah da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda kawai abin da yake gudu, a'a ban ji ba ma, ballantana ma ya hau kaina. Ai an gama, ya hau kanka, ya hau kan kowanmu. Saboda haka in dai mutum shi musulmi ne, wajibinsa ya nemi sanin shari'ar Allah. Wajibi. Awwal ma yajibu 'ala al-mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard 'aini ka ahkami sala wa kaza wa kaza wa kaza. Wannan shine a cikin Akhdari wanda ko yaro shekararsa 3, 4, 5 shi za fara karanta mishi. Saboda haka already wannan mun riga mun sani. Awwal ma yajibu 'ala al-mukallaf. Saboda haka wajibin mutum ya san shari'ar Allah, ya fayyace haramun da ma'ana ya bambanci tsakanin haramun da halal, ya rayu akan haka, ya ɗora ‘ya'yansa. Wato mushkila, matsalar da ta jefa mu cikin irin rayuwar da muke ciki a duniya tana da alaƙa, ko in ce jigon abin da ya faɗar da mu cikin musibar da muke ciki shine afkawa haramun da rashin bambance halal tsakaninta da haramun. Wannan shi ya lalata abubuwanmu daban-daban. Mun riga mun sani duk mutumin da yake cin haramun ba shi da alaƙa tsakaninsa da mahaliccinsa, ba zai taɓa samun alaƙa mai kyau ba. Addu'arsa ba ta karɓuwa, ba za ta karɓu ba, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa. Sannan bayan haka zai zama cewar waɗanda yake kulawa da su da wannan haramun ɗin za su kangare, ba zai iya sarrafa su ba, saboda shi ma bai biyayya ga mahaliccin shi ba, ba zai iya sarrafa su ba, ba zai iya lankwasa su ba, ba zai iya tarbiyyantar da su ba. Da haka ashe wato ko a nan duniya ka tsaya, wajibi ma mutum ya fayyace ya bambance halal da haram. Sannan kuma a lahira haramun maganin ta wuta ne, haramun maganin ta wuta ne, ba ta da wani magani sai wuta. Allah kai mana tsari. Da haka wajibi mu ɗora ‘ya'yanmu, bayan mu mun riga mun ɗamfaru, mun kafu akan sanin me halal me haram, mu maƙale wa halalin, mu kauce wa haramun in dai muna son gyaran rayuwa. Sannan kuma ‘ya'yanmu sai mu ɗora su akan su bambance haramun da halal tun suna yara. Wannan shine tarbiyya. Yaro ka nuna masa cewa wannan abin haramun ne, amma ba ni na haramta ba. Ka alaƙantar da shi da mahaliccinsa. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya haramta wannan, saboda haka ka a aikata, ni ma ba zan aikata ba. Sannan ka alaƙantar da shi da Annabi alaihi salatu wasalam, ka ce Annabi alaihi salatu wasalam ya hana wannan haramun ne, ni ma ba zan aikata ba. Kai ma kai ƙoƙarin abin da ka faɗa ka tabbaka shi. To.
Da izinin Allah da rahamar Allah za mu sami gyara. Kasancewar yawancin tarbiyyar da ake bayarwa ba a ba da ita akan bambance haramun da halal, shi ya jefa yanzu matasa akan cewa kawai abin da suke so su yi kuɗi. Idan su ya rufe rub su kuɗi ko ma ta ina. Idan da za ka tara matasa guda 20 ko in ce guda 100, ka yi hira da su akan menene kamar ambition ɗinsu a cikin rayuwa. Idan da za ka yi hira da mutum 100n nan, idan ka samu mutum biyu wanda bai ce maka dan ya yi kuɗi, ya yi waye, ya yi waye, to ka gode wa Allah. 98 za ka samu, kusan ma gaba ɗayan ɗarin. In ka samu biyu cikin matasa wanda zai faɗa maka wata manufa wadda za ka ji ka yi farin ciki, baka san lokacin da murmushi zai fito ta fuskarka ba. In ka samu mutum biyu cikin 100, to kai sujada ka faɗi, kai sujada ka gode wa Allah. Dukkaninsu abin da suke fata, abin da suke buri, abin da suke so su zama, su yi kuɗi, kuɗi ba na wasa ba. Ƙarshe abin da suke so, me suke so? Su wataya, su yi abin da suka ga dama, a auri mata, a shiga motoci. Idan ma ya tsaya akan haka, alhamdulillah. Wasu fa niyyar fasikanci ce a cikin zuciyarsu. To kuma ba maganar kuɗin ba, ai shari'a ba ta hana mu mai kuɗi ba idan Allah subhanahu wataala ya rubuta mana. Ba ta ina za a nemi kuɗin? Ta ina za a nemi kuɗin? Hanyar neman sa shine problem. Na farko yanzu saboda rashin fayyace halalin da haramun, cewar wato rashin tarbiyyantar da matasa akan haka, shi yasa suka bazama, kuma muke ta asarar matasanmu. Wancan, wannan ya tafi waccan ƙasa, wannan ya tafi wannan ƙasa, wannan ya tafi wannan ƙasa. Tabbas tafiya neman arziki wani abu ne wanda yake dama asali. Mutum ya je waccan ƙasa ya nemi kuɗi, ya je waccan ƙasa ya nemi kuɗi, amma ba irin wannan tsarin da muke kai ba, ba irin shi ba, ba a irin wannan ba. A ce mutum ba a bashi tarbiyya ba, bai san Allah ba, bai san Annabi alaihi salatu wasalam ba, bai san shari'a ba, bai san yadda zai aiki da shari'a ba, kuma ba shi da ma tarbiyyar al'ada. Iyayenmu da kakanninmu na baya suna da tarbiyya ta al'ada, ko da babu ilimi. Za ka ga cewar a ɗabi'arsu, a al'adarsu mai kyau ce. Akwai riƙon amana, akwai gaskiya, akwai gaskiya, akwai riƙon amana, akwai mutunta juna, akwai kunya, akwai kaffa kaffa da haramun. Amma na yanzu fa, matashin da bai san tarbiyya ba, ba a bashi tarbiyya ba, a bashi ya fantsama ya je wata ƙasa, ba ƙaramar fitina ba ce a ƙasa, ba ƙaramar fitina ba ce. Mu duba fa mu gani yanzu abubuwan da yake faruwa. Yara suna fara ɗagawa, kawai abin da yake cikin zuciyarsu su kuɗi suke so su. Iyaye kuma sai wasu iyayen sai su bi su akan wannan. Duk ƙasar da suka je kuma sai sun zame mata fitina, saboda bai samu tarbiyya ba. Akwai wata baiwar Allah ta ce min waya akan cewa wai dan Allah in sa ɗinta a cikin addu'a, ya tafi neman kuɗi wata ƙasa daga cikin ƙasashen Laraba na Afirka nan da ake tafiya, ba na so sai na ambace ta. Da haka na ji wani iri a raina, ka bar yaronka ya tafi neman kuɗi, shi kuma baka killata shi ba, baka yi masa tarbiyya ba. Aikin gama ya gama, me zan ce mata? Lokacin zan ce mata ta da shi mata ta yi masa tarbiyya? Ba zai yiwu ba. Kawai ne mata shi ba abin da zan iya faɗa mata. Kawai da cikin shawarar da na bata, ta dinga yi masa addu'a ta shirya. Ni ban masa addu'a kan ya samu sa'a yi kuɗi ba. Kawai abin da na bata shawara ce masa ta Allah ya haɗa shi, ya sa ya haɗa shi da inda zai shiryu. Idan ya shiryu ko bai samu kuɗi ba, shine arzikin duniya da lahira.
Me zai faru kwanaki sai ta kirawo ni. Ta ce kin ji ni shiru kwana kwana biyu. Na ce ba komai. Sai take ce min ai yaron kuma ba fa babba bane. Sai ta ce ai abin da ya faru tana cikin tashin hankali ne saboda wannan yaron nata da ya tafi ƙasar da ya tafi. To subhanallahi, 'yan ƙasar tasu, ma'ana a cikin waɗanda suka je irinsu, sai suka shiga cikin wani gidan wata balarabiya. Da suka shiga ciki suka yanka balarabiyan nan, suka yanka 'ya'yanta, suka kuma ƙwace mata, suka yi mata sata. Saboda haka su kuma waɗannan gwamnatin ƙasa su kuma ba masu wasa ba ne, su kuma abinsu da gaske suke. Don haka sai suka yi shela duk wanda aka gani ɗan wannan ƙasar da 'yan ƙasar nan suka yi wannan abin su kame su. Da haka shi yaron nata da ya tafi bai daɗe ba, Allah ya taimake shi ba a kama shi ba tunda baya ciki, kuma baya cikin waɗanda suka fito aka kama su a sa su a prison, suka ba da cewar doka an ma'ana suka ba da umarnin a sa su a prison. Prison ɗin su kuma ba irin prison ɗin ƙasashen da aka sani ba, na daban ne, na azaba ne. To da haka sai suka samu wani gida aka ɓoye su. Da aka ɓoye su, saboda haka ba su da inda za su je su fita su nemi kuɗi. Itan da ta bashi ya tafi neman kuɗi yanzu ita ce kuma duk yanda za ta yi sai ta nema abin da za ta nema ta tura, saboda waɗanda suka rufe su suka kulle su da shi wannan kuɗin da ta tura za su dinga amfani, ko an aka turo mishi za su dinga amfani su ba su abinci. Yanzu duba wannan fitina, dubi fitina. Yaron da ba a yi masa tarbiyya ba, ba a gyara shi ba, iyayensa ba su gyara shi ba kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya umarce su, ba zai amfani ba, ba zai amfanar ba. Sai dai idan shirya ce ta zo masa, ya ka cibis ya yi dace da shirya a cikin rayuwar shi. Amma idan a haka yake yadda iyayensa suka bar shi, ba zai amfani ba. Yanzu duba fitina, sun je sun ƙi zama a nan, sun addabi nan, ko kuma haka kawai sun tashi saboda tunanin a yi kuɗi, a yi kuɗi. Duk yawancin waɗanda suke tunanin su yi kuɗi, su yi kuɗi, babu lahira a cikin zuciyarsu. Za ka ji burukansu da su yake cikin zuciyarsu ba wai su yi kuɗi su yi wa addini gata ba ne, a'a, ba ruwansu ma da abin addini. Su ba wai su yi kuɗi wai su taimaki irin kamar 'yan uwansu talakawa, kaɗan ne masu wannan tunanin a ciki. Kawai burinsu su fanta ma kar a wulaƙanta su, kar su wulaƙanta a rayuwa. To rayuwa idan ta tafi ta tafi a haka, ita rayuwar duniya takaitacciya ce, dududu shekara nawa ake. Mutum ya ƙare ƙarfinsa akan neman ta, kuma bai da tabbas zai same ta ko ba zai same ta ba. Ga abin da yake da tabbas ita ce lahira. Yanzu ko kalma ɗaya mutum ya faɗa wadda Allah subhanahu wata'ala yake so ya yadda da ita a matsayin ibada daga wurin Annabi alaihi salatu wasallam ya bamu, ma'ana ya yi recommending ɗinta, idan mutum ya faɗa yana da tabbas ɗin wannan ladan. Amma duniya fa, ba wanda yake da tabbas da duniya. Kawai komai ana attempt ne a yi, amma baka da tabbas ɗin zaka yi, baka da assurance cewa zaka samu. Lahira fa, lahira duk aikin da mutum ya yi har ma in dai har yana matsayin mumini zai samu wannan ladan. Lahira fa sai mutum ya asara nawa, mutum ya attempt ya investing din wani business yana yi ya faɗi, sai ce ai ba komai, haka rayuwa ta gada. Sai kuma wani investing sai kuma faɗuwa, ce ai ba matsala. Amma a lahirarsa ba zai yi haka ba. Kuma a lahirar ka baka investing din aikin lada ka faɗi, baka yi, sai dai idan ba dan Allah kai ba. Amma mutum yana da imani ya yi abin shi dan Allah, wallahi la'azima Allah zai adana masa. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa mutum ya ce duk wanda ya yi sadaka da gwargwadon dabino, min adli tamra, Wato dubi dabino, dabino nawa ne guda ɗaya? Guda ɗaya. Wato falala na mutum ya yi abu don Allah. Idan mutum ya yi sadaka, wanda ya yi sadaka da gwargwadon kwatankwacin dabino. Amma sai Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa min kasabin tayyib, daga halal ɗin mutum, daga abin da mutum ya samu na halal. Wato ka samu abinka na halal, ka yi sadaka da kamar dabino guda ɗaya a cikin abin da ka nema na halal. Annabi alaihi salatu wasallam ya ƙara bayani akan cewa wala yaqbalu Allahu illa tayyiban. Kuma Allah baya karɓar abu sai mai tsarki. Da haka kada mutum ya kuskura ya je ya nemo haramun ɗinsa, daga baya ce ai zai dinga abincin sadaka, daga baya ce zai dinga zumunci yana taimaka a ƴan uwa, daga baya ce zai, wallahi al'azimu kansa ya yaudara. Allah baya so. Ga hanyar da ya ce maka ka bi. Da haka mutumin da ya sadaka, wanda ya sadaka da gwargwadon dabino guda ɗaya na daga dukiyar da ya nema ta halal, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa fa inna Allah yuqabbiluha bi yamini, Allah subhanahu ta'ala zai karɓe ta da hannun damansa. Allahu akbar. Sannan ya raina wa mutum wannan sadaka, wato daga wannan dabino, dubu dai girman dabino, kamar yanda ɗayanmu yake rainar haka ɗan dokinsa. Ɗan doki ‘yan uwa, doki, jaririn doki ya yake, kamar yanda mutum yake rainon jaririn dokinsa. To wannan sadaka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa hatta ta kuna mithlal jabal, har sai ta kasance kwatankwacin irin jabal, dutse babba. Subhanallah, yanda Allah zai raine ta, ya raine ta ta girma. Sadaka saboda shi kenan na halal. To kada mutum ya kuskura ya tunanin cewa duk abin da ya je ya yi ta bayan fage, idan ya dawo, ma'ana idan ya dawo ya sadaka, ya ciyar, ya waye, ya taimaki marasa lafiya, ya taimaki wane ne, ya taimaki talakawa marasa lafiya, wane ne, wace ce, yana ganin ya biya. Wallahi al'azim ya yaudar kansa. Allah baya karɓa min kasabin haram, min kasabin haram baya karɓa, min kasabin tayyib Allah halal yake karɓa. Saboda haka duk waɗanda suke irin kamar irin yaƙe-yaƙen neman kuɗin nan, ba za ka ji cewar wai su suke su gina addini ba. A'a, burinsu kawai su yi kuɗi a karan kansu. To idan ya zama na cewar bai dace da tarbiyya ba, mutum bai san Allah ba, bai san lahira ba, bai san me zai je ya tarar ba, menene yake faruwa, sai zama cewar idan mutum bai hallaka kansa ba, ma'ana immediately mutum ya tafi ya hallaka kansa, haka yana faruwa da yawa. Ko kuma me, ko kuma ya zama cewa an kaddara masa kuɗin zai samu, amma ba shi da fa'ida. Wannan kuɗin daga ai fasikanci, sai a taimaki haramun, sai a taimaki arna, sai ya zama na cewar ba fa'ida, ya zama halakar mutum da shi da iyalinsa. Rashin tarbiyya shine asalin kowane shari, yan uwa. Da haka duk mai son gyara, abin da zai tsamfaro a kai, abin da zai kafa a kai, abin da zai nema, ya san halal, ya san haram, sannan ya ɗora ‘ya'yansa akan haka, yi musu tarbiyya da wannan. Wannan zai sa da izinin Allah da rahmar Allah, Allah zai taimake mu, gyara ya zo mana, ya zama na cewar kowa ya zama ba azzalumin kowa ba ne. A yanzu fa rayuwar da muke, kowa yana cutar kowa, kuma kowa ya sani, wannan ya cuci wannan, wannan ya cuci wannan. Rayuwa kamar lokacin jahiliya kenan, rayuwa kamar a duniyar dabbobi, wanda yake da dama sai cuci wanda bai da dama, Kamar ɗan kasuwa da yake da damar da zai je ya saro kaya inda kai baka da damar da zaka je ka saro, da haka shi macucinka ne. Wato duk wanda ya fi wani dama sai amfani da damarsa sai cuci na ƙasan shi. To wannan hali da muke ciki hali ne na abun tsoro, wanda wallahi la'azimu mu bayi ne da aka halicce mu, wallahi mahaliccinmu ba zai bar mu mu zauna a cikin wannan haukan ba, dan hauka ne. Ko a ce ba a aiko annabi ba, wannan haukan da muke ciki to a yanzu ne lokacin aikin annabi, saboda ya gyara mu. To kuma already da annabin mu a hannunmu, ga alƙur'anin mu, ga maganganun annabi alaihi salatu wasalam. Duk abin da kake so tun daga farkon zuwa musulunci har tafiyar annabi alaihi salatu wasalam, har halifofinsa suka kare, Allah ya kara musu yadda, har sahabbai, har gobe, duk abin da kake so yana nan. Komai record ɗin shi yana nan. Saboda haka ba mu da wata hujja. Hatsarin da muke ciki hatsari ne babba. Idan muka ƙi gyarawa, komai zai iya faruwa a cikin al'ummarmu. Komai. Hatsari kuma haɗarin abin tsoron shine idan abin zai faru da waɗanda suka yi da waɗanda ba su ba, zai iya samun su. Da haka mu tashi, mu tashi mu yunƙura, kowa ya kawo gyara a karan kansa da gidansa. Insha Allah za mu sami gyara. Rayuwar hauka Allah bai yarda mu yi ta ba. A duk lokacin da al'umma suka haukace ba sa kan daidai, to lokaci ne na aiken manzo. To muku yanzu ba manzon da za a aiko mana, da manzon mu a hannu. Yanzu typical lokacin jahiliya muke, jahiliya period typical. Babu neman ilimi, babu aiki da ilimi, babu fahimtar ilimi, duk abin da mutum ya ga dama shi zai yi, haka ake yi. Shine lokacin jahiliya. A position ɗinsa kuma shine me duk abin da mutum zai yi sai ya jira ya ce me addini na ya ce. Shine me addini na ya ce, me zan yi. To kuma amma yanzu subhanallah, abinda mutum zai san cewa musulmai waɗanda aka haife su a cikin musulunci su ne suke a cikin wannan hatsarin. Abinda za mu tabbatar da cewa muna cikin hatsari waɗanda aka haife mu a cikin musulunci shine waɗanda suke musulunta su kuma yanzu haikan abin da suke nema me musulunci ya tsara mu bi. Su kuma waɗanda aka haife su a cikin musulunci suka rayu a cikin musulunci su kuma sun juya wannan abin baya. To don haka dai abin da ya kamata ko ya zama wajibi, ba kamata ba, ya zama wajibi akan duk wani wanda yake kiran kansa musulmi kuma yana son gyara, ya tashi ya yi gyara a karan kansa, ya nemi taimakon Allah. Sai mun nemi taimakon Allah. Mutum ba shi da ikon komai. Mu nemi taimakon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon mu gyara, sannan kuma mu gyara abin da yake ƙarƙashin mu, sannan mu yi aiki da wannan gyaran. To da izinin Allah za mu ga abin mamaki. Babu abin da ya gagara Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah subhanahu wata'ala abin da yake so a wurin mu kenan. Da haka da zarar mun attempt za mu yi, za mu ga ya buɗe mana ƙofofin alkhairai, ƙofofin dama, mu samu damammaki wanda za mu iya yi. Allah subhanahu wata'ala ya inganta imaninmu, ya tsirar da mu fushinsa. Allah ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya ba mu ikon yi saboda shi a cikin yi wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biyayya. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.